Saurare, barka da warhaka, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirinmu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC, za ku ji cewa shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da kammala lalata dukkan ragowar tarin makaman ƙasar masu guba. Iran ta rataye wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a wani mummunan hari da aka kai wani masallacin mabiya mazhabar Shi'a a bara. A Najeriya, watanni bayan dokar ƙayyade kuɗin da za a iya cirewa a na'urar ATM, bankunan ƙasar sun dawo da tsarin ci gaba da cirar abin da ya kai har ₦200,000 lokaci guda. To ko me ya kawo hakan?
Kotun ƙoli ta ƙasa ta ba da umarni cewa a dakatar da wannan canjin kuɗi da kuma takaita yawan kuɗin da mutum zai cire a rana. So wannan shi ya jaza za ka ga bankuna sun koma suna ba da kuɗi.
To ko waɗanne dalilai ne ke sa a bawa mace shawarar yin tazarar iyali a likitance?
Yanayin lafiyar jikinta ko haihuwan da ta yi da gardama, ko kuma tana son misali ta je makaranta, tana iya ɗaukan wannan maganin.